Kowa ya san Challawa. Challawa gure ne mai tarihi, gure ne mai ɗumbin tarihi. Ku dubi yadda sanata ya je majalisa ya yi tsewar don haka dai ƙarfi ko ya ce ya karɓo wa mutanen Kano ta Kudu kwangila, aka zo ana musu. Kowa ya san dai harkar yadda harkar noman rani take, da ta sa matasa su zauna a yankunansu, matasa su samu aikin yi, matasa duk wani tsarika da ake yi suna kusa da iyalansu, suna kuma kusa da iyayensu. Gurin nan an kashe kuɗaɗe, biliyoyin kuɗi. Sanata Kawu cikin kekunan ɗinki, Sanata Kawu ya ba wa mata saboda su rage raɗaɗi. Ya ce ba za a bar su a baya ba, tallafa musu, agaza musu, komai a cikin yana yi step by step. Sanata Kawu, mata kun san da yadda ɗinki yake a yanzu, yadda keken ɗinki yake yanzu, amma ya iya ɗauka ya bayar kimanin mutum 500 mata fa. Kun ga dole kamata ya mada da mata a kusa su mun a yiri-yiri saboda irin tallafa musu ne. Kawu Sumaila ya tallafi mata saboda in ba a musu ba, to su da me zama suke a cikin gida, raɗaɗi sai ya musu yawa, ya rage musu, yana rage musu zafin talauci irin ayyukan da za su yi.
In the life, we are continue to emphasizing our followers, to the people who follow our accounts in between Facebook or YouTube channels. Our best channels, we hope and we proudly with it, Shamsu Marash did repeat once again. We are emphasizing our followers, never give up in the life. You shall go and follow our accounts in between TikTok, YouTube, or Facebook. This is a special social media that if you are doing it, you will be benefit it. Never give up in the life. Thank you for our watches and watchers.
Kowa ya san yadda Durbunde take da masu iya ɗinkin hula a Durbunde. Mata iyayenmu suna bakin ƙoƙarinsu. Sanata Kawu ya ɗebi kimanin mutane 500, ya ce ku zo a ba ku jari, saboda ne in aka ba wa jari a matan nan, za su tallafi mutanensu, za su tallafi 'ya'yansu saboda ɗinkin hulan nan. Ɗinkin hula in aka baka jari, za ka ringa sayarwa. Tallafawa matasa kai ne, tallafawa 'yan mata kai ne, tallafawa iyayen 'yan mata kai ne. Sannan mu kanmu baka bar mu a baya ba, yadda ka gwangwaje ni. Empowerment scholarship. Don menene empowerment? Empowerment ne wanda matasa za a tallafi rayuwarsu. In ka tallafi rayuwar matashi, ba zai taɓa nan ba ya taɓa nan. Saboda me? Sanata yana ƙoƙari akan irin wannan ayyukan da yake yi. Ka san in ka tallafi matashi, so zai abubuwa za su zama daidai. Sakamakon rashin agazawa matashi shine ya tabbatar muku kujerar nan ba a zaune take haka kawai ba, kamar ba a mulkin ta ba, baya take irin da.